أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi na duniya gaba ɗaya, na Afirka, musamman nan Niger, Maradi, da kuma ‘yan uwa duk wanda suke cikin sufanci na Tijaniya da Kadirawa da Naqshabandiya, da kuma duk wanda suke cikin ƙungiya na addini, kowane irin addini. Ni Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Yas, wanda yake zama a Kaduna, na sanar da ku akan wasu samari yara wanda suke da'awan su almajiran Shehu Ibrahim Yas na Kaulaha ne, suna sa hoton Shehu Ibrahim, amma kuma ba cikin hanyar Shehu suke ba, saboda yanayin abubuwa wanda suke yi da furuta wanda yake fito a gare su na kaskanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ahli baitin nasa duka, da faɗi wasu abubuwa wanda shari'a baya so. To wannan ba hanyar Shehu Ibrahim ba, kuma wa'annan ba abun da ya hada su da Shehu Ibrahim. Idza sara Shehu Ibrahim, abun da ya ce, idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'id. Shi Ahmad Tijani kuma ya ce duk abun da kuka gani a wuri na an ce ni ne na faɗi ko almajirai na suka faɗi, to ku yi masa mizani cikin shari'a musulunci. In shari'a ya yarda da wannan, to shi ya faɗa. In shari'a bai yarda da shi ba, a tabbatar shi ba ruwan shi. Kuma shi Ibrahim radiyallahu ya rubuta wasiƙa wanda za a rubuta a fasara da Hausa da Turanci da Faransanci da English duka, akan wani wasiƙa na ce masa Risalatul Muntaqim, inda Shehu Ibrahim yake cewa duk wa'anda wanda suka yi irin wa'annan abubuwa, fa ana bari'un minhu wa ma tabara'tu minhu illa ba'da bara'ati Allahi wa rasulihi. Ba ruwa na da su, na kuɓuta da su, kuma ban kuɓuta da su ba bayan Allah da manzonsa ya kuɓuta da duk abin da suke fada. Saboda haka shi Shehu Ibrahim hanyarsa mai haske ne, mai haske ne, kuma kansan almajiransa masu zaman lafiya ne, masu son manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Har ma abin da aka san sa a duniya shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman yayi yawa. To kaga in an ga wasu kuma wani Shehu Ibrahim yana cewa faqul fihi ma qarshita, wai da in zaka yi manzo Allah ka faɗi duk abin da kaga dama, duk wani abu na halaye mai kyau wanda ba Allah ba ne, abin da ba a ce za a ce manzo Allah kawai shi na Allah ba Allah ba ne, duk wani abu wanda ba Allah ba ne, inda halaye mai kyau ne ka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka fada ma wani abu har ka wuce abin da Allah ya yabe shi, wa innaka la ala khuluqin azim. Saboda haka in an dawo an ga wasu wanda suna yin habaici da wasu abubuwa mara kyau na jami'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a tabbatar Shehu Ibrahim bai san su ba, mu ma ayan Shehu Ibrahim ba mu san su ba, mu san inda suke ba, ba ruwan mu da su. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Akramakum Allah.
Allah ya saka.
Akramakum Allah, kaman ita a ce hakika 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 ba tare da shari'a ba suna iya tahiya.
A wannan ba hakika ba ne ba.
To.
Ba ma hakika ba, wannan ai bata ne.
Alhamdulillah.
Ai hakika yana da hanya.
Alhamdulillah.
Shehu Ibrahim ya ce mutum in ya kai halaran Allah har baya ganin komai sai Allah, baya jin daɗin komai sai Allah, ya san komai Allah ne, sannan ya dawo ya ba kowa hakkinsa, ya yi aure, ya bi shari'a, ya haifi 'ya'ya, ya yi gida, ya yi wanka, ya sa kaya mai kyau, ya rufa ma kansa asiri, ya yi magana mai kyau. Shehu Ibrahim ya ce wannan in ka tunani kaman kaskancin da kuma baya. Shehu Ibrahim ya ce haza huwal kamalu, wannan shine kamala. Saboda me? Saboda ata kulli zi haqqin haqqahu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ba iyyaka na'budu haqqinsa, ya ba iyyaka nasta'in. Ya zama mizanin nasa daidai yake. Wannan shine almajirin Shehu Ibrahim. Duk wanda ba haka ba ne, Shehu Ibrahim bai san shi ba, kuma ba ruwan shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah.